Barazanar sheƙe Messi fa ta ƙara ƙarfi a faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda yanzu hukumar FBI tana neman za ta ba Messi tsaron da ba a tunani. Kafin wasan Argentina da Egypt a zagayen round of 16, an sake samun wasu barazana da suka shafi Messi da tawagarsa ta Argentina gabaki ɗaya. A wani lamari daban kuma, 'yan sanda sun karɓi rahoton cewa an dasa bama-bamai a cikin kwandunan shara a filin wasa. Hukumomi ba su yi wasa da wannan lamarin ba, nan da nan take, kusan Amurka ba sa wasa da ko da rahoto na ƙarya ne. An gudanar da bincike a filin wasan tare da amfani da karnuka masu gano abubuwan fashewa, amma ba a gano ko da bam guda ɗaya ba. Ka taɓa tunanin cewa yayin da miliyoyin magoya baya suke kallon Lionel Messi yana buga kofin duniya, akwai wasu mutane da ake zargi suna shirin kai masa hari kai tsaye? Wani sabon rahoton 'yan sandan Amurka ya bayyana cewa Messi shi ne ɗan wasa da aka fi yi wa barazana a cikin 'yan wasa da suka halarci gasar, kuma ɗaya daga cikin barazanar ta fi tayar da hankali fiye da ba kwa tunani. Kafin wasan Argentina da Jordan na matakin rukuni, an ce wani mutum ya kira filin jirgin sama na Dallas, inda ya yi barazanar cewa zai shiga filin wasa. Daga baya aka tabbatar da cewa wannan ma ƙararrawa ce ta ƙarya. Kila wani shirin ake so a zo da shi daban. Amma abin da ya fi tayar da hankali shine yadda barazanar ta maimaitu a lokuta daban-daban, ko da yaushe barazana ake za a ɗauki rayuwarsa. Messi ba wai kawai ɗan wasan ƙwallon ƙafa ba ne ba, yana ɗaya daga cikin fitattun mutane a duniya. Saboda haka duk wata barazana da aka yi masa a lokacin da babban taron duniya kamar kofin duniya na iya zama babban batu tsaro. Shi yasa yanzu FBI hankalinsu ya tashi gabaki ɗaya. A ƙarshe dai, babu wata shaida da ke nuna cewa waɗannan masu barazanar sun samu damar kai wa Messi hari. Kuma hukumomi sun gudanar da bincike tare da tabbatar da cewa wasu daga cikin barazanar kurin ƙararrawa ce ta ƙarya. Nema ake a maida abin kamar wasa ko kuma a dinga firgita shi, a dinga sa ba zai dinga shiga cikin jama'a ba. Amma tambayar ita ce, me yasa ake neman za a ɗauki ran Messi ko kuma ake wasa da rayuwar shi, ake dinga wahalar da hukumomi saboda kasancewarsa shi celebrity ne, suke ba shi muguwar kariya? Wanda gaskiya in dai batu ake na Amurka, inda kowa ke da mallake da bindiga, ko in ce kowa da kowa yana riƙe da bindiga, kowa zai iya shiga store ya mallaki bindiga, gaskiya dole a bashi tsaron da fiye da al'umma ba sa tunani. Wanda a yanzu ma haka ake jin nake samun labarin mahaifin shi ya mutu. Ina miƙa ta'aziyya ga masoya Messi, duk da cewa ni ɗan adawar ku ne, amma wannan lamari adawa ta bata kai da in so rayuwar mutum ta salwanta ba. Don haka ku ci gaba da Messi addu'a, dan rayuwarsa tana tsillen tsillen a hannun waɗansu 'yan ta'addan magoya baya. In ma da wasa suke, in ma da ƙarya suke dai, to wannan case ɗin ya zama babba a hukumar FBI. Kuma hukumar FBI in ta shigo irin lamarin nan, case ne yake zama babba, wanda ko da a ce mutum da wasa yake wannan barazanar don ya trending ko ya wani abu, zai iya zame masa illa. Kuma sai an binciko ko ina kake, ko a ƙarƙashin ƙasa kake, hukumar FBI sai ta shiga ta nemo ka ko a ina kake. Ba za su taɓa barin ka ka wuce lafiya ba, ballantana ma an ka sheƙe shi ka ce za ka tsira. Don haka Allah ci gaba da haɗa kan musulmai, kuma Allah ci gaba da kawo, Allah ya tsare Messi, Allah ya tsare. Shikenan ma dai kurin.